Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na kuma magana Di Malam Abbas TV Dodon Alsa ke tare da ku. Wato ina da wani lokaci, 'yan kallo, tambaya ne a gare ku. Wato akwai abin da yake bani mamaki a harkan ɓangaren dambe da ɓangaren supporters gaba ɗaya da ɓangaren ƙungiya gaba ɗaya. Duka tambayan nan gaba ɗaya, da ɗan damben da ɗan kallo da ƙungiyar gaba ɗaya da mu 'yan jarida, 'yan YouTube gaba ɗaya, wannan tambayan tamu ce. Me yasa har yanzu gwamnati bata karɓi wasan dambe a matsayin wasan da ƙasa take alfahari da shi ba? Me yasa? Ina so in san amsa, sannan in san a ba mu shawara wacce hanya za mu bi a karɓi wasan dambe wanda gwamnati za ta shigar da shi cikin list ɗin wasan ƙasa, wanda gwamnati za ta ringa sa hannu a ciki, wanda gwamnati za ta ringa biya a yi a ciki. Ga ƙwallo ana yi, 'yan ƙwallon Najeriya, 'yan dambenmu yanzu manya-manyan celebrities mu da muke da su, 'yan dambenmu Gurmaɗa, kudu, arewa, sun kai matsayin manya-manyan 'yan ƙwallon da ke Najeriya gaba ɗaya. Wasu ma sun fi wannan 'yan ƙwallayen man girma. Ban sani ba ko za ku fahimci me nake nufi. Abin da nake nufi shine matakin da ɗan damben mu babba kamar irin sarkin dambe, gwamnan dambe, masu cin gasan dambe, ina nufin sun kai mataki na 'yan ƙwallo wanda Najeriya take ɗauka ta fita da su wasu ƙasa ko a je da su wata jiha, a biya musu kuɗin jirgi, a biya musu komai, sannan a dinga biyan su albashi. Anya gwamnati tana kallo kuwa? Kin san ko kin san cewa wasan dambe ne a arewa har kuɗin ma yanzu, in dai inda ɗan Bahaushe yake ko Bafulatani ko wani yare haka, dan ana amfani da majority da minority. To majority idan aka zo wasa, wasan dambe ne kullum kwanan duniya in za a yi shi sai mutane sun zo, sai sun bar kasuwancinsu, sun bar komai nasu. Na yadda ƙwallon Turai idan ana yin ta mutane na barin kasuwancin su zo su kalla, amma dai ba ƙwallon jiha ba. Amma yanzu yau a ce za a yi damba tsakanin Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo, ko za a yi damba tsakanin Autan Mamman da Sangwam, ko za a yi damba tsakanin Dogon Dogo da Sha'aban, ko Yar Mage, ko Alasan, ko a yi kullum, ko Jiniyo Ramadan, ko Ɗan Zakalkala, ko Dogon Dogo, ko Sangwam, ko Bagon Alkawoji, ko Yahayan Tarasa, ko Bahagon Mai Takwasara, manya-manya, in dai aka ce yau an haɗa dambe sai wani sai an zo. Gwamnati ba kya duba cewa wannan mutanen, kuma wani wasa ne a Najeriya za a tara mutum ya kai 5,000 ko shida ko bakwai a tashi ba ya faɗa ba? Wanne wasa ne? Ƙwallo dai ƙarya ne. Ƙwallo in mutum sun kai mutum 1,000, wallahi sai an yi rigima. In ka ga ba rigima ba, ƙaramin sa'a aka samu ba. Tun da kake a tarihin gidan damben jihar Kano ko wani gidan dambe na wata jiha, wanne gida ne ka ji ana faɗa? Ko buge maka naka aka ci naka, dole ka yi haƙuri idan ka fita waje kai, domin idan ka tada faɗa za a ɗau mataki a kanka, kuma za a kama ka, kuma za a hukunta ka, gobe ba za ka isa ka zo ka yi ba. Amma gwamnati ba kya duba cewar wannan guri ne na zaman lafiya, guri ne na nishaɗi na 'yan arewa? Ko dai saboda mu 'yan arewa ne, mu daman ba mu san right mu ba, ba mu san kanmu ba, ko saboda mu 'yan arewa ne, ko kuma in ce saboda mu, eh to mu bace 'yan arewa, ba zan faɗi wancan ɗayan magana ba. Haba gwamnati, haba masu iko da isa, haba wanda kuka isa a yi magana da ku yi magana a yi. Mu fa in damban mu ƙarfi suke sawa su daka a dake su. Damba ne sana'a ce ta maza, sana'a babu rago a ciki. Yau a ce gwamnati ko wani kamfani za a yi babban wasa, sai ya kawo talla ya ce yau a gidan dambe ina buƙatar zan ba da sponsor na 'yan dambe wanda za a yi mun talla. Wallahi sai kayanka ya je inda baka taba tunani ba, sai kayanka ya je inda baka taba tunani ba. Yanzu ka je ka ba da ƙwallon jiha na Najeriya, ka je ka ce wai kana buƙatan za a yi maka abu, za a maka talla. Dan Allah ka je ka bayar ka gani in zai je wani guri. Da dai wasan ƙwallo ne na Najeriya da wata ƙasa, to na yadda. Amma maganar mu fa kullum ana yi a Katsina, ana yi a Kano, ana yi a Abuja, ana yi a Nasarawa, ana yi a Minna, ana yi a Kaduna, ana yi a Birnin Kebbi, ana yi a Sokoto, ana yi a Lagos, ana yi a Ibadan, ana yi a Jigawa.
Kullum kwanan duniya sai an buga dambe. Kamar Kano jami'ar dambe, kullum kwanan duniya. Kai ka dinga bibiya ta ka gani, za ka ga mutanen da nake ɗauka. Ni fa inda nake tsaya ma a gidan damban, inda ba mutane ne nake ɗauka, saboda nan in rana na nan ko ruwa na nan, inda nake ɗauka jama'a suke kallo, ba a kallon, ba a zama a gurin. Amma da bayana da gefe na da gefe na akwai rumfuna. Kamata ya a ce duk gidan dambe gwamnati kin zo kin masa arena yanda ake ma 'yan ƙwallo, a musu gurin zama, a musu rumfa, a kayata abun. Gwamnati sai ki shigo ciki ki sa hannu, ke ma ki samu naki. Kuma a yanzu hakan duk gidajen damben da ke cikin jihar nan ba a Najeriya gaba ɗaya, ba wanda baya biyan gwamnati tax, babu shi. Hatta mu 'yan jarida, 'yan YouTube da muke, muna biyan gwamnati tax. YouTube ɗinka in ba da tax, matsala ma kake samu wajen komai da komai. Daga ina YouTube, ina Facebook, ina TikTok, ina Instagram, ina abubuwa da dama. Kowanne aka fara biya na, sai gwamnati ta cire nata. Me yasa ba za ku tallafa mana ba? Ya kamata ku tallafa mana, ya kamata ku tallafa mana. Gwamnati, mu yan arewa ne. Idan manyan mu na arewa sun bar mu, ya kamata gwamnati, mutane gaba ɗaya, kowa ya kamata hankali mu talakawan hankalin mu ya dawo kanmu, mu tsaya mu yi abin da zai taimake mu. Kai gwamnati, ya kamata a duba mu. Ni ina kira ga wannan gwamnatin da wacce ma za ta zo, ki sa mana hannu dambe ta zama rijista, da zauna da kafan kafanta. Za mu tsarkake dambe, za mu hana shaye-shaye, za mu hana faɗa. Dan dambe ya kasance yanzu kamata a manyan yan dambe da suke zuwa, kamata ya a ce kamar irin sarki gwamna na Ali Kanin Bello, kamar gwamna Yahayan Tarasa, sarki Ali Kanin Bello, wasu irin su Autan Mamman, su Alasan, su wane ne, su Dogon Dogo, su Yar Mage, su Sha'aban, su wane ne, su ga su su Bagon Alkawa da su Sangwam, su Audun Tunga, ya kasance a ce za su zo, in za su zo cikin gidan dambe, ya kasance a ce da escort za su zo. Sun kai wannan matsayin, sun kai wannan matsayin. Ya kamata a ce da escort za su shigo, a shigo da su a mota. Ba kwa yanzu ka duba 'yan wrestling ko 'yan boxing da suke yi a ƙasashen waje, wallahi wani bai kai matsayin 'yan damben mu na nan ba, amma ka duba yadda yake samun ci gaba, yana benefiting din abubuwa. Aba aba, me yasa mu komai namu a baya? Me yasa komai namu a baya? Yanzu kamar Ali Kanin Bello, haka za ka gan shi a banza yana yawo. Autan Mamman a banza yana yawo. Alasan a banza yana yawo. Junior a yi kullum, Dogon Dogo, Yahayan Tarasa, Audun Tunga, Sangon a banza suna yawo. Sha'aban, Yar Mage, ga sunan a banza suna yawo. Sannan su gama damban su tsufa, ba su da sana'a. Wasu kaga wasu sun lalace, rayuwarsu ta zama abin tausayi, dukan su fa ake yi. Amma gwamnati, muna iya ƙoƙarin ɗebe wa mutane kewa. Za ka ga cewa yau ana yin wani abu a wani guri, ana wani abu a wani guri. Ba zan manta ba, an taɓa zuwa nan za a yi taro a jihar Kano, wani taro da yake aka sa babban dambe, duk asalin marasa kunya sai suka zo gidan dambe suka zauna har aka gama taron, ba su sani ba da faɗa za a yi a can. In sun je faɗa za a yi. Muna ɗebe kewa, muna hana 'yan iska zuwa iskanci, muna hana barayi zuwa sata, muna hana ɗan daba yin faɗa. Me yasa na faɗa haka? Mun tara su a guri ɗaya, muna ɗebe musu kewa, ana damba suna gani, suna dariya, suna nishaɗi. Wani ma ya manta da abin da aka masa. Gidan damba ne za ka zo a ɓata maka rai, ka tashi ka zo gidan damba a buge ka, ka buga, ka zauna kana kallo. Za ka gani kai dan kallo, in ka zauna kana kallon dambe kawai sai ka ga ka ma manta da wasu abubuwa da aka ɓata ma rai. Akwai mutane da yawa suka ce a gida matan suka ɓata musu rai, suka zo gidan dambe sai a share musu kukansu. Dambe wani abu ne, sana'a ne, sana'a ce. Ni aiki na YouTube ne, sai waƙa, sai da maganin ulsa, amma dambe sana'a ne. Duk inda Allah ya aje ka, kawai ka girmama sa. To me ya kamata gwamnati? Muna son harkar nan. Arewa yanzu kaf gaba ɗaya ba mu da wani babban wasa wanda ya kai dambe. Akwai abubuwa an ɗauka an je an sa, gwamnati ta san da su, wasan menene, akwai wasan kaza, wasan kaza, a useless wasa wanda ma ba da wani amfani, amma ga abin da yake da amfani. Aba aba, ko dai dan mu yan arewa ne. Ubangiji Allah ya ba Najeriya zaman lafiya. Allah ya kawo mu yankin mu arewa zaman lafiya. Allah ka ba mu ikon daidaita zuciyarmu. Manyan mu, Allah ka ba su ikon gyara. Shugaban ƙasar mu, Ubangiji Allah ya sa ya gane abin da yake faruwa a ƙasa, ba a dinga lulluɓe shi da bargon rashin sani ba. Ni dai ba komai zan iya faɗa akan wannan ba, domin ban san komai ba akan ɓangaren siyasa. Amma hasali misali ma, ko ɗan siyasa ne kai, yau ka zo ka ce muna kana son mu a tallata ka a duniyan dambe, Wallahi sai an san ka fiye da yadda kake tunani, fiye da wannan dan social media da zaka je ka ba. Dan ba ne ake kalla fa kullum. Yanzu ka kaddara cewa wani abu kake da shi kake son ba ka bani talla, duk farkon dambe zan sa shi wannan kullum ne, in na sa shi sai an ganka. Kai wani ko in ya ganka, ko hotonka aka sa, in ya gani yau ya wuce, gobe ya wuce, jibi ya wuce, wata zai ce kai bari dai tsaya ga wannan wane ne, ko karanta sunan gan me yake nema. Amma abin da wani sai sati sai wata ake yi abubuwa za ku je. Ya kamata mu fa mu Hausawa ne, Hausa Fulani duka duk ɗaya ne, muna tare. Ya kamata gaskiya a duba mana gwamnati. Ku kuma masu ƙungiyar dambe, ya kamata ku haɗa kanku. Ka daina zagin ɗan uwanka, ka daina cutar ɗan uwanka, ka daina yaudarar ɗan uwanka a gaban yan dambe ko wane ne. Kuna zuwa kuna haɗa kan junanku. Su fa yan damben nan yanda kuka bi da su haka za su bi. In kuka ce yau ka na zaune da kai na zagi wani, to na zagi ɗan wani ƙungiya, to shi ma fa in ya je can in aka zage ka ba zai ce komai ba, domin ya gane cewa ku ba ma ku san me kuke ba. Ku haɗa kanku, rabanka sai ka same shi wallahi, ko kana rami ba wanda ya isa ya ci rabanka. Wani hustling ɗinka sai dai ƙoƙarinka, Allah ya duba ƙoƙarinka, amma wallahi duk wani ƙoƙarinka ba ka isa ka ci rabon wani ba. Ku kuma yan dambe, abin da ya kamata ku yi shine ku san me yake muku ciwon kai, ku san me kyautata muku. Sannan yawan shaye-shaye rage shi yana da amfani. Kai dukan ka ake kana shaye-shaye, dole jikinka ya mutu, dole abin ya maka yawa, ga duka ga shaye-shaye. Shaye-shaye rage ƙarfin jiki yake da lakan jiki. Ya kamata mu duba rayuwar nan da kake gani wa ba ta da tabbas. Kai a cibin din rayuwanka yanda zaka samu wasu abubuwa idan dan ka bar damban nan, kana da sana'a, kana da gurin zama. Amma mutane kawai yan dambe zai ku zauna na haka. Yanzu ku kamar mu ma'aikatan yan jarida, sai mu zo mu ɗauki abubuwan da bai kamata ba a ce muna sa akan jarida, akan YouTube, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ni ma na yi wannan kuskuren wannan abubuwa, amma yanzu duk mun daina. Ya kamata mu ma mu haɗa kanmu. Yan kallo, in wane ya maka abu ya burge ka, kawai ya burge ka, bai burge ka ba, zagi da hantara duk shirme ne, shi bai ma san kana yi ba. Duka dai yana kowa fatan alkhairi. Ya kamata kowa gyara, amma gwamnati ya kamata ki kama, ma'ana ki kama mana, ka ce wai ki kama mu, to ki kama mu ma in kin yi ki tambaye mu menene manufar wannan wasan, za mu gaya miki domin ki samu mu ma mu samu mu ci gaba. Dan Allah ina wa kowa fatan alkhairi. Na koyi magana di Malam Abbas TV Dodon Ulsa. Ina da maganin ulsa a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Aisha cikin gidan dambe. Ina da maganin ulsa a gidan damben daidai ko ƙofar gidan dambe wajen Abdullahi ko daidai saitin masallacin mai kurege, in ka gangara ƙasa gefe daga ɗaya tsallaken akwai Nasiru, akwai Dr. Nasiru Ibrahim, shi ma yana nan yana saida, dakto ne shi ma, amma magani na yana gurinsa. Insha Allah kowane jiha inda ake dambe ina nan ina ƙoƙarin zan samu connection kai magunguna na. Garanti ne maganin na. Kuma sannan bari mu ga muku garanti, mun samu maganin X masu HIV ba, mun samu maganin S da sanyi da basir wanda kake buƙata. Insha Allahu wallahi muna baka garanti bi iznillahi ta'ala, ba za ka yi abin nan ba ka samu sauƙi ba, warkewa za ka yi, sai dai ba za ka bi dokoki ba. Haka maganin ulcer nan garanti ne, kar ku manta wannan maganin ulcer shine wanda ga yan dan bana talla, wanda ake sha da zuma, shine nawa. Ga nan ba na nan za ku ji kuna yawan kira na wani lokaci ina kin ɗauka, busy ne yayi yawa. Kuma magana ta WhatsApp, in kana son ka ga mun yi magana da kai directly, to kai magana ta WhatsApp, na san daga gaske kake. Amma wani kira zai kawo ba bai ma san me zai faɗa maka ba. Da Allah ina muku fatan alkhairi. Na koyi magana di Malam Abbas TV Dodon Olsa, mawaki kuma fa. Sannan an ce bana wa gurma da ko kudu waƙa, ƙarya ne. In ka kawo kuɗinka ka ce ga gwaninka za a masa waƙa. Su ma Arewa da Alasan da Autan Mamman iyayen gidansu ne suka bani kuɗi suka ce musu waƙa, shi yasa nake musu ne musu waƙa. Ni kuma sana'a nake. Riga ma an ce bana ta gurma da wai bana ta kudu, ƙarya ne. Shi ma iyayen gidan duk wanda kaga ya na yi ta to cewa aka yi yau, dan ni bana yin aje saboda baran sa ba. Yawwa, in ka ce in yo maka kai ko ta gurma da dan kasa ka ce in yo maka, zan yo maka, ni babu ruwa na. Sannan ko kudu ko arewa ko gurma da ni we are together, bana tare da kowa, ina tare da kowa. Ban sani ba ko kun gane me nake nufi. Ina tare da ku, Di Malam Abbas TV to dan walsa. Na gode.